Rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda, zan yi mana bidiyo ne akan wata hanya mafi sauƙi wacce za ka yi download na kowane irin bidiyo a cikin kan wayarka, ko kuma in ce zuwa kan gallery ɗinka ko file manager ɗinka cikin sauƙi ba tare da ka yi amfani da wani application ba, ma'ana ba tare da ka yi download na wani application ba.
Facebook
To don ganin yadda wannan bidiyo namu zai kasance, sai ku biyo mu cikin bidiyon. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, to don Allah idan wannan shine karonka na farko, ka daure ka taɓa mana wannan like ɗin. Idan kuma dama ka daɗe a cikin wannan channel, ka daɗe, wannan shine karonka na farko a cikin wannan channel, to da Allah ka daure ka taɓa mana subscribe ɗin. Idan kuma dama kana cikin channel ɗin, ka riga ka yi mana subscribe tuntuni, to da Allah ka daure ka taɓa mana wannan like ɗin. Sannan kuma idan kuna da tambaya, shawarwari ko neman ƙarin bayani ko to sai ku sa mana, ma'ana sai ku yi mana a comment section. Kuma amma kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, ga wannan.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyon.
To ba tare da ɓata lokaci ba, yadda za ka yi domin ka yi download na kowane irin bidiyo ka gani a
cikin Facebook
ka yi amfani, ma'ana ka je ka yi download na wani application ba, kuma a free, shine da farko dai shi dai wannan download za ka yo shi ne a free ba tare da ka shiga ka yo wani download na application ba. Da farko za ka shiga cikin menu ɗinka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka, sai ka lalubo application ɗin naka na Facebook. Bayan application ɗinka na Facebook ya buɗe ma fuska, sai ka lalubi bidiyon duk da kake so ka ga ka yo download. Alal misali, a ce kamar irin wannan bidiyon, a ce kamar wannan bidiyon ne ka gani kana so ka yi download ɗinsa zuwa kan wayarka. To sai idan ka duba daga ɓangaren hannun daman ka nan, ga wata gwafa nan, sai ka taɓa ta kamar haka. Kana taɓa gwafan nan, sai ka yi kwafi na link ɗin, gashi kamar haka a ƙasa. To kana yin kwafi link ɗin na bidiyon, sai ka fita daga cikin bidiyon gabaki ɗaya. Kana fita daga cikin bidiyon gabaki ɗaya, sai ka koma free, sai ka shiga kuma ka nemo Google Chrome ɗinka. Bayan ka nemo Google Chrome ɗinka, sai ka taɓa ta ka buɗe ka shiga kamar haka. Da zarar Google Chrome ɗinka ta buɗe ma, sai ka taɓa wajen searching ɗin nan. To kana taɓa wajen searching ɗin nan, za ka rubuta Facebook download. Kafin ma ka ƙarasa, gashi nan za ka ga ta rubuta ma Facebook downloader, sai ka taɓa Facebook downloader ɗin kamar haka. To da ya buɗo ma fuska kamar haka, wannan zaɓin na farko gashi nan, Facebook video downloader, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To idan da password a wayarka, za ka ga gurin yayi baƙi, to password ɗin wayar naka shi za ka sanya, za ta buɗo ma fuska kamar haka. To Facebook downloader, Facebook video downloader zai buɗo ma fuskarsa kamar haka. To ga wani guri nan daga ƙasa za ka ga an sa "Enter Facebook video link", sai ka taɓa gurin kamar haka. Kana taɓa gurin kamar haka, idan ka duba daga nan ƙasa za ka ga gashi nan an sa htt www.facebook.com. To wannan shine link ɗin da ka yo copying daga Facebook ɗinka, sai ka taɓa shi kai tsaye za ka ga ya dawo cikin enter Facebook ɗin nan. Idan kuma ba haka ba, baka gan shi a nan ɗin ba, to sai ka taɓa wajen enter Facebook ɗin nan ka danne kamar haka. Za ka ga paste gashi nan daga ɓangaren hannun hagunka, sai ka taɓa shi kamar haka. To kana taɓa ɓangaren paste ɗin nan, to ga idan ka duba kuma ɓangaren hannun damanka, gashi nan an sanya download, to sai ka taɓa wajen download ɗin kamar haka. Gashi nan ya fara searching, sai ka jira ya kawo mu zuwa fuska ta gaba. To da ya kawo, zai kawo mu zuwa wannan fuskar kamar haka. Kaga ga bidiyon kai tsaye. To ga zai baka zaɓuka guda biyu. Gashi nan na farko zai ce "Download video in normal quality", Shin kana so ka yo download ma'ana na bidiyon ne a normal quality ɗinsa, ma'ana kamar quality nan da ike a haka kake so ka yo download ɗinsa, ko kana so ka yo download bidiyo na in HD quality? To sai ka zaɓi wanda kake so, amma HD quality ɗin shine ya fi quality, ya fi haske, kuma ya fi nagari, ya fi kyau sosai. To sai ka taɓa, ni dai zan zaɓi download video in HD quality, sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓawa kamar haka, gashi nan kai tsaye idan ka duba daga nan sama, gashi nan ya fara ma download zuwa file ɗinka, gashi nan "file downloaded". To gashi nan da kayo ƙasa nan zaka ga tuni gashi nan har ya gama download complete ma, nan da nan shaf shaf yake yin download. To sai ka fita daga cikin Facebook ɗinka, sai ka shiga cikin wannan ɗinka, file manager ɗinka, sai ka taɓa wajen bidiyoyinka ka shiga kamar haka. Sai ku jira dan Allah. To yawa, to kana buɗe wajen bidiyoyinka, ga bidiyon da muka yi download kai tsaye, gashi ya sauko ba tare da ɓata wani lokaci ba. To ya ɗan uwa mai albarka, wannan shi take hanya mafi sauƙi da za ka yi download na kowane irin bidiyo ka gani a cikin Facebook ba tare da yin amfani da wani application ba. To dan Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Danjuma TV, dan Allah kar ku manta ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawa ta alamar sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Za ku ji hayaniya, ruwa ake yi mana ne, sai ku yi haƙuri dan Allah. Assalamu alaikum wa.